A yau insha Allah a wannan tasha ta mai albarka, wato kasuwar YouTube, kuma a cikin wannan sabon bidiyo insha Allah za mu muku bayani akan bambancin da ke tsakanin yin subscribe kadai da kuma taɓa ƙararrawar sanarwa, wanda yana da matukar muhimmanci a ce kowa ya san wannan bambancin, wanda yana da matukar muhimmanci a tsakankanin masu harkar neman kuɗi a YouTube da kuma masu kallon bidiyo a YouTube. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba kuma cikin sauƙi, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar abin yadda ya kamata. Saboda haka mu je mu fara bidiyon.
Audio Jungle.
To kamar yadda kuka sani kuma kuka saba ji a koda yaushe, mutum ya shiga channel ɗin mutane ko kuma ya zamana cewa yana kallon wani bidiyo ko sauraron wani sauti a channel ɗin wasu, bayan sautin ya ƙare zaka ga mutum yana requesting ɗinka, ma'ana yana roƙonka da kamar subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Saboda haka yau a wannan bidiyo insha Allah za mu fayyace muku bambanci tsakanin yin subscribe kaɗai da kuma taɓa ƙararrawar sanarwa, wanda muhimmancin yin subscribe kaɗai yana taimakawa ta ɓangarori daban-daban, musamman ga wanda yake harkar neman kuɗi a YouTube. Abin da yasa ake requesting ɗin subscribe shine a duk lokacin da muka yi wa mutum subscribe, zai zama da cewa subscribe ɗinsa sun karu, wanda kamfanin YouTube suna buƙatar adadin subscribe guda 1000 kamar yadda kowa ya sani, wanda su ne adadin subscribers ko kuma in ce mabiya da mutum yake buƙata a channel ɗinsa domin cika ka'ida ta fara samun kuɗi a YouTube. To bambancin kuwa da ke tsakanin yin subscribe kaɗai da kuma taɓa ƙararrawar sanarwa shine a duk lokacin da mutum ya yi subscribe ɗin channel, to duk lokacin da ya shigo cikin YouTube ɗinsa, idan an ɗora wani sabon bidiyo a wannan channel ɗin, zai ga wannan bidiyon. Amma kuma bambancin shine ba za a sanar da shi a can gurin sanarwa, ma'ana notification ɗinsa, ba za a sanar da shi cewar wane ya ɗora bidiyo ka zo ka kalla ba. Amma idan ya zamana cewa mutum ya danna wannan ƙararrawar sanarwa, to a duk lokacin da mutum ya ɗora sabon bidiyo, to kana buɗe datar ka, ba wai baka buƙatar sai ka shiga cikin YouTube, kawai za a sanar da kai a notification ɗinka cewar mutum ya ɗora sabon bidiyo, wanda kaga cikin sauƙi kuma ba tare da bata lokaci ba zaka fahimci cewar eh, wane ya ɗora sabon bidiyo. Ta yiwu dama kana dakon wannan bidiyon ko kuma bidiyo ne mai muhimmanci baka san ya ɗora shi ba, amma kasancewar ka taɓa ƙararrawar sanarwa, a halin yanzu an sanar da kai cewar an ɗora wannan bidiyo. Saboda haka zaka bi wannan bidiyo kai tsaye ka je ka kalla. Wannan shine muhimmancin taɓa ita wannan ƙararrawa ta sanarwa a YouTube. Saɓanin idan kai subscribe kaɗai, zai zama na cewa ba za a sanar da kai cewar mutum ya ɗora sabon bidiyo ba, sai dai kawai idan ka shiga sai ka ga wannan bidiyon, wanda kaga ba garantin idan ka shiga wannan bidiyon mai muhimmanci shi za a fara nuna maka. Ta iya yiwuwa ma har ka gama abinka baka san ya ɗora wannan bidiyo ba, sakamakon baka taɓa ƙararrawar cewar a sanar da kai an ɗora sabon bidiyo a wannan channel ɗin ba. Saboda haka kaga yana da matukar muhimmanci a duk lokacin da ka yi wa mutum subscribe, to ka taɓa wannan ƙararrawar sanarwa in dai ka san kana da buƙatar irin ayyukansa ko irin bidiyoyinsa da yake ɗorawa. Ta yiwu yana nishaɗantar da kai ko kuma yana baka wani ilimi na musamman, wanda kaga shi ma finally zai amfani da hakan ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar isar da saƙon da ya sa a cikin wannan bidiyo, ma'ana saƙon ya isa inda yake buƙata, bi ma'ana ya isa gare ku ku da kuke buƙatar irin waɗannan abubuwan, wanda kuma kaga silar hakan zai samu views ɗin da yake buƙata da kuma subscribers ɗin da yake buƙata, ya fara samun kuɗi a YouTube ta hanyar yaɗa baiwa da hikimar da Allah ya masa, wanda kamar yadda kuka sani yanzu wannan ya zama ruwan dare a YouTube. Mutane sukan zo su ƙirƙiri bidiyo akan wata baiwa ko hikima da Allah ya musu, wanda zaka dinga ganin abubuwa da yawa wanda za su baka mamaki a YouTube. Saboda haka abu ne mai muhimmanci a duk lokacin da ka shiga channel ɗin mutum ka kalli bidiyon sa, ma'ana idan ka masa subscribe, to ya zama na cewa ka taɓa wannan ƙararrawar sanarwar domin sanar da kai a duk lokacin da ya ɗauko wani sabon aiki ko ya ƙirƙiri wani sabon abu mai muhimmanci ya ɗora a channel ɗinsa, wanda hakan zai taimaka maka kai ma ka dinga samun abubuwan da kake buƙata a lokacin da kake buƙata. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to mu ma ka danna mana alamar like, sannan ka yi mana subscribe, kana ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da mu ma muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.
Preview. Audio Jungle.